Wannan gaba ne ya kamata a fahimci bayani da wani wanda ake kira Ali Suwaga Hausa ke yadawa a shafikansa na TikTok mai suna @ɗanzaki.ya girma. Abin da ya fara a matsayin magana kan kama makaman da hukumar kwastam ta yi ya dace, ya koma magana akan mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, tare da ƙoƙarin shigar da batun ƙabilanci cikin wani aiki da hukumar tsaro suka gudanar bisa tsarin hukumance. Sai dai gaskiyar magana a nan ita ce hukumar kwastam ce ta kama makamai a Tin Can Island Port. An kama waɗanda ake zargi kuma an kai batun gaban kotu, sannan an miƙa makaman ga cibiyar da ke hana safara ƙananan da kuma matsakaitan makamai da ke ƙarƙashin ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wadda ita. Sunana Abdullahi Aliyu Maiwada, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kastam ta Najeriya kuma muƙaddashin controller na customs. Hukumar kwastam ta Najeriya ta nuna damuwarta game da yunkurin da waɗansu mutane ke yi a kafafen sada zumunta na zamani, inda suke jirkita gaskiyar abin da ya faru dangane da ƙwace bindigogi ƙirar Joseph guda 319 da waɗansu ɓangarukan bindigu waɗanda aka miƙa wa zuwa ga cibiyar da ke taƙaita yaɗuwar ƙananan makamai da sauran makamai masu sauƙin ɗauka, wato National Center for Control of Small Arms and Light Weapons a turance kenan, ƙarƙashin ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Duk da cewa hukumar kastam ta ɗauki wannan muhimmin mataki ne domin tabbatar da tsaron ƙasa da kare rayukan jama'a, waɗansu mutane na ƙoƙarin mayar da shi wata magana ta daban domin cimma wasu manufofinsu da ka iya cutar da haɗin kan Najeriya. Saboda haka hukumar ta ga ya dace ta yi ƙarin haske akan wannan lamari tare da wayar wa 'yan Najeriya kai game da ƙoƙarin da kwastam ke yi wajen kare rayukan jama'a, tsaron al'umma da kuma hana shigowar makamai ba bisa ƙa'ida ba cikin Najeriya. Idan za mu tuna, a ranar Alhamis 6 ga watan Agustan nan ta shekara ta 2026, jami'an kwastam da ke aiki a iyaka ta ruwa ta Tin Can Island Port da ke Lagos, wato Iko, sun bankaɗo ta hanyar yin amfani da na'urori bincike, inda aka kama waɗansu kayayyaki da aka shigo da su cikin Najeriya. Wayannan kaya, bayan an buɗe akwatuna domin gudanar da cikakken bincike, sai aka gano cewa an ɓoye waɗansu makamai ne a cikinsu, waɗanda suka ƙunshi bindigogi ƙirar Joseph guda 399 tare da wasu ɓangaren makamai. Wannan mataki da hukumar ta ɗauka ya samu karɓuwa daga ɓangarori da dama na al'ummar Najeriya saboda muhimmancinsa wajen ƙara tsaron ƙasa da kuma kare lafiya, rai da kuma dukiyar al'umma, musamman a wannan lokaci da Najeriya ke fuskantar matsalolin tsaro daga 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da sauran laifuffuka da suka shafi amfani da makamai. Domin haka, daƙile ɗaruruwan bindigu su shiga hannun mutanen da ba su da izinin amfani da su ko mallakar su daga gwamnati na taimaka kai tsaye wajen kare lafiyar jama'a. Kamen da aka yi a Tin Can, wato a Lagos, ba shine karo na farko ba da hukumar kwastam ƙarƙashin jagorancin Controller General Bashir Adewale Adeniyi MFR ta ɗauki irin wannan mataki ba. Idan za a iya tunawa, a watan Yuni a shekara ta 2024, jami'an kwastam a Fatakwal Onne Port sun kama wata kwantena wanda aka kama su da ƙirar bindigo kala-kala har guda 844 da rasasai kusan 113,000 bayan samun bayanan sirri da aka yi. Haka zalika an kama mutane uku da aka yi zargin suna da hannu a cikin wannan lamari. Don haka, game da lamarin Tin Can, muhimmancin wannan kamun bai tsaya kawai akan nasarar da kwastam ta samu ba wajen kama makaman ba. Abin da fi muhimmanci shine an hana makamai da harsasai masu yawa shiga hannun 'yan ta'adda da manyan masu aikata laifuka. Sa'annan kuma an kama waɗanda ake zargi da hannu wurin shigowa da makaman nan har mutum biyu. Waɗannan matakai, ko shakka babu, suna ƙara nuna yadda hukumar kwastam ta himmatu wajen kare iyakokin ƙasar nan da nufin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Kazalika, waɗannan mutane biyu da aka kama, tuni kotun tarayya da ke Legas ta bayar da umarnin tsare su, yayin da aka sanya ranar 25 ga watan Agustan nan na shekara ta 2026 domin gurfanar da su a gaban shari'a. Saboda haka batun yana gaban kotu, Kuma zai ci gaba da tafiya bisa tsarin doka. Bayan kammala bincike, tattara bayanai da yin dukkan matakan da suka dace, hukumar kwastam ta miƙa makaman nan da sassan makaman a ranar Litinin 17 ga watan Agusta na ta shekara ta 2026 ga cibiyar da ke hana safarar ƙananan makamai da matsakaitan makamai wanda ke ƙarƙashin ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Babu wani abun mamaki ko rashin dacewa a cikin wannan mataki. Aikin hukumomin tsaro shine su kama kayayyakin da aka haramta, su tsare su, su gudanar da bincike kan yadda aka shigo da su, su tabbatar an gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban doka, sannan a miƙa makaman da aka ƙwato ga hukumar da ke da alhakin kula da irin waɗannan makamai. Idan kuwa hukumar kwastam, gwamnatin tarayya ko kuma kamar yadda ake ikirari mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro suna da wata manufa ta haifar da rikici a tsakanin 'yan Najeriya, to da farko ba za su kasance suna fito da irin waɗannan makamai fili tare da bayyana yadda aka kama su da kuma yadda aka miƙa su ga hukumar da ta dace ba. A wannan gaba ne ya kamata a fahimci bayani da wani wanda ake kira Ali Suwaga Hausa ke yaɗawa a shafikansa na TikTok mai suna @ɗanzaki.yagerma. Abin da ya fara a matsayin magana kan kama makaman da hukumar kwastam ta yi ya dace ya koma magana akan mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, tare da ƙoƙarin shigar da batun ƙabilanci cikin wani aiki da hukumar tsaro suka gudanar bisa tsarin hukumance. Sai dai gaskiyar magana a nan ita ce hukumar kwastam ce ta kama makamai a Tin Can Island Port, an kama waɗanda ake zargi kuma an kai batun gaban kotu, sannan an miƙa makaman ga cibiyar da ke hana safara ƙananan da kuma matsakaitan makamai da ke ƙarƙashin ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wadda ita ce hukumar da ta dace da irin wannan aiki. Ba a miƙa makaman ga Malam Nuhu Ribadu ba a matsayin mutum ba, don haka babu wani dalili na gaskiya da zai sa a mayar da wannan aikin wata magana da ta shafe shi. Hukumar ta kuma damu da bayanan da ake nuna cewa mutumin da ake amfani da wannan shafin na sada zumunta yana zaune a wajen Najeriya, wanda ya kamata 'yan Najeriya su riƙa lura duk lokacin da aka yi amfani da kafafen sada zumunta wajen karkatar da bayanai kan batutuwan tsaron ƙasa, ta yadda hakan zai iya haifar da rashin yarda, tayar da hankali ko kuma raba kan jama'a. Kasancewar mutumin yana zaune a wajen ƙasar nan baya nufin yana da 'yancin yaɗa bayanai da za su iya jefa al'umma cikin rudani ko kuma amfani da raunin da ke tsakanin al'umma wajen raba kan 'yan Najeriya. Haka zalika, wannan matashi ya yi amfani da wannan lamari cikin salo wajen bayyana manufarsa ta rura wutar rarraba tsakanin Hausa da Fulani. Duk da wannan batun kama makaman ba shi da alaƙa da ƙabilanci. Matsalolin Najeriya ba matsalar Hausawa bace ba, kuma ba matsalar Fulani bace ba, matsalolin Najeriya ne. Da a ce waɗannan bindigogin da aka kama a Tin Can sun shiga hannun miyagu, da ba za su tambayi wanda za su kai wa hari ko shi Bahaushe ne ko Bafulatani ne ko Bayarabe ne ko kuma Ibo ne. Hukumar kwastam ta Najeriya tana kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da bayanan da ba su da tushe ko kuma aka karkatar da su da nufin sauya gaskiyar abin da ya faru ko mayar da ayyukan tsaro wata magana ta ƙabilanci ko siyasa. Haka kuma ya kamata jama'a da su tabbatar da sahihancin bayanai da suka samu a kafafensu na yaɗa zumunta, musamman idan bayanan suna da alaƙa da tsaron ƙasa. Muna kira ga 'yan Najeriya su bambanta tsakanin yin suka cikin gaskiya da kuma yaɗa bayanan da a ƙarshe ka iya raunana haɗin kan al'umma da tsaron ƙasa. A ƙarshe, hukumar kwastam ta Najeriya ta sake jaddada aniyarta ta hana shigo da makamai, harsasai da sauran kayayyaki da aka haramta masu illa a ƙasa. A ƙarƙashin jagorancin babban kwantola na kastam, wato Bashir Adewale Adeniyi MFR, hukumar za ta ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwarta da ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da doka a Najeriya. Mun gode, Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, Allah kuma ya ci gaba da ɗaukaka Najeriya, Allah kuma ya kare mu daga sharrin masu ƙoƙarin raba ƙasar nan. Amin.